Kamfanin Orano, wanda ya mallaki kamfanin Somair wanda yake aiki a ƙasar Nijar, ya buƙaci ƙasar Nijar da ta biya shi diyya ta maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan satin a shekaran jiya. Tun bayan juyin mulki dai ƙasar Nijar ta sanar da cewa ta dakatar da kamfanin Orano, sannan kuma ta dakatar da haƙar uranium ɗin da yake, kuma ta dakatar da fitar daga uranium daga ƙasar Nijar tun bayan juyin mulki bana shekara 2 kenan. Kamfanin Orano ya ce yana da fiye da ton 1,500 na haƙaƙƙen uranium wanda aka gama sarrafa shi, kawai fitar da shi ne za a yi, amma ƙasar Nijar ta hana a fitar da shi. Wannan dalilin ne yasa kamfanin ya tafka babbar asara a shekarar da ta gabata da kuma wannan shekarar da muke ciki. Kamfanin ya ce ya yi asaran biliyoyin kuɗaɗe. Sai dai kamfanin ya ce a baya ƙasar Nijar ta yi yarjejeniya da kamfanin da ƙasar Nijar da kuma kamfanin sun kulla sabuwar yarjejeniya lokacin da Muhammadu Isu yake kan mulki har zuwa lokacin Bazoum. To bayan juyin mulkin da gwamnatin CNSP ta yi ne ta sanar da dakatar da wannan kamfanin. Kuma bayan kwana 2 da aka zo aka buƙaci, bayan kwana 2 kamfanin da ya shigar da gwamnatin Nijar ƙara a kotun duniya, kotun duniya ta buƙaci ƙasar Nijar da ta bawa kamfanin diya, sannan kuma ta ce ta haramta wa Nijar sayar da uranium a duniya, wanda hakan zai shafi cinikin mu tsakanin mu da ƙasashen duniya wajen sayar da uranium, ganin cewa ko da mun fitar da shi ba za mu iya fita da shi wata ƙasa mu sayar ba, saboda ƙasashen da yawa wanda suke sayan uranium dama suna cikin kotun duniya, kuma kotun duniya in ta yanke hukuncin cewa ba za a sayi uranium ba za mu samu matsala. Amma muna da damar kin amincewa da hukuncin da kotun duniya ta yanke, duba ƙasashe da yawa suna kin amincewa da hukuncin. Ana cikin haka ne kamfanin Orano ya sanar da cewa bai amince da cewa iya wannan dokar za a ɗora wa Nijar ba, ya buƙaci ƙasar Nijar da ta biya shi diyya ta maƙudan kuɗaɗe, saboda a cikin shekarun da suka gabata guda biyu ya yi asarar biliyoyin kuɗaɗe da ya kamata a ce ya samu. Kuma ya ce kafin wannan abun akwai yarjejeniya tsakanin shi da gwamnatin Nijar wanda tana nan akan takarda tsakanin shi da gwamnatin Nijar ta baya ta Muhammadu Isu, wanda suka rattaba hannu suka sabunta ta, kuma akwai biliyoyin kuɗaɗe da ya ba ƙasar Nijar. To sai dai fa gwamnatin Nijar ɗin ta yanzu da kuma wanda ta gabata har ta Muhammad Bazoum ma dama tana musu akan cewa kamfanin Orano ya ba wa Nijar kuɗaɗen wannan. Sai dai kamfani ya tabbatar da cewa ya ba da kuɗaɗen, to sai dai a ƙarƙashin mulkin Muhammadu Isu ne aka bayar da wannan kuɗaɗen ko kuma aka yanke yarjejeniya tsakanin su. To bayan da wata gwamnati ta zo kuma ta hana wannan yarjejeniya, ta ce bata amince da ita ba. To wannan abun shine ka dambarwa tsakanin su da gwamnatin Nijar, kuma shi Orano yake ga yana da gaskiya akan Nijar, Nijar ma take ganin ai ƙasa ta ce kuma waje nata ne, dole ta iya kwacewa abin da ta gani. Sannan kuma gwamnatocin baya da suka yi wannan kuɗin da suka amsa daga hannun kamfanin Orano ko kuma shi yadda yake ba su suna kawowa a matsayin na Nijar, gwamnatin waccan ta baya ba ta zawa ta saka shi a cikin abin da ya kamata a ƙasar Nijar. Yanzu dai abin jira a gani shine abin da matakin da gwamnatin Nijar za ta ɗauka na gaba, ko kuma matakin da shi wannan kamfani na Orano zai ɗauka na gaba. Shin gwamnatin Nijar za ta amince ta ce za ta biya diya ne ko kuma a'a? Sannan kuma a ganin ku wane ne ke da gaskiya? Dukan mu dai 'yan Nijar mun san cewa duk haƙar uranium ɗin da ake a ƙasar Nijar tsawon shekaru 40 ko 50 babu abin da ya tsina na mana sai tsabar talauci. Sannan kuma kullum ana fitar da kadara ta biliyoyin kuɗi tun daga zinare har uranium, amma har yanzu mu 'yan ƙasar Nijar ba ma gani. Mu ne 'yan ƙasashen da muka fi kowa yawo a yankin Afirka ta Yamma, kuma ƙasar mu tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa arziki a yankin Afirka ta Yamma har ma da Afirka baki ɗaya. A duniya gaba ɗaya dai mu ne na uku. An yi mana son kai ma mu aka ce mu ne na uku a duniya gaba ɗaya wanda suke fitar da uranium, ko kuma na biyu, amma a zahirin gaskiya mu ne ma na ɗaya. Ƙasashen da aka ce suna da uranium su ne Canada, Kazakhstan da ƙasar Rasha. To dukkan su babu wanda suke da uranium ɗin da Nijar take da shi a zahiri wanda ake fitarwa. Kuma an ce a duniya mu ne muke fitar da sama da kaso 40 na uranium a duniya. Hakan ya nuna girman matsayin Nijar a idan duniya a ɓangaren uranium. Kuma kowa ya san uranium shine abin da ƙasashen duniya suke takama da shi wajen kere-kere na makamai da sauran abubuwa na yaƙi da ake, kuma shine ma ƙarfin ƙasa, shine fawarta. Amma kuma mu ƙasar Nijar muna da shi tsawon shekaru 50 ana haƙar shi, daidai ma talakawan da ake haƙar wannan uranium din a yankin su kullun su kamu da rashin lafiya da matsalar rashin koda da wani menene, ba a ma kula da lafiyar su wanda ake aiki a yankunan su. Amma talakawan mu suna cikin wahala, suna cikin kunci, suna cikin takaici na tsawon shekaru. Sai bayan wannan na wannan lokacin kuma kamfanin Faransa, bayan an hana shi da fitar da wannan abun, wai ya buƙaci ƙasar Nijar za ta biya shi biliyoyin kuɗaɗe. Wannan yana gare ni ne ma da kotun duniya ta yi mana. Sannan wannan hukunci ne da yake nuna ƙarara cewa kotun duniya ba tana yanke hukunci na gaskiya ba ne, tana yanke hukunci ne abin da ƙasashe manya suke so, irin su Faransa, su Amerika da sauran ƙasashen yamma, shine abin da take yankewa. Amma in har ka'ida za a bi wannan kotun duniyan, kamata ma ya ce tun da wuri ma mun fita daga cikin ta, duk da ƙasashen mu sun nuna cewa za su fita daga ciki. Kuma hallau hakan zai iya shafar mu, duk da ganin cewa akwai ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen da muke mu'amala da su, dama daga irin su China da ƙasashe irin su India da ƙasashe irin su Pakistan, har ma da Iran tana ɗaya daga cikin memba a cikin kotun duniya. Kuma dama kun san cewa abu ne mai wanda ba zai yi ba a ce mu sayarwa da Iran uranium, domin sayar mata da uranium zai iya jawo mana fitina a cikin ƙasar mu. Kuma wannan turawan ne ma za su yi duk abin da za su yi dan ganin cewa ba mu sayar mata da shi ba. Ko ina za mu je mu dole dole ne za mu shirya mu'amala tsakanin mu da turawan nan, yanda za mu saya musu uranium da kuma yanda za mu ci riba su ma su ci, shine za a yi. To amma ita ƙasar Faransa.
Faransa ba wannan take so ba. Ƙasar Faransa tana buƙatar cewa ne kawai ta zo ta kwashi arzikin yadda take so, sannan ta bamu abin da ta ga dama a lokacin da ta ga dama da kuma abin da take so ta bayar. Sabanin wasu ƙasashe na Turai. Misali, lokacin Tanja da ya zo, duk da ba faɗa ya da Faransa ba kai tsaye, amma ya yi dabaru wanda ya sa ƙasar shi ta ci gaba. Duk da kaso 30 ne ake bashi a cikin wannan arzikin da muke da akwai na uranium, amma hakan ya sa Tanja ya samu kuɗin shiga daga wannan ɓangaren. Sannan kuma ya gyara ɓangaren zinare, kuma ya zo ya gyara ɓangaren mai ma kun ganin cewa shine ya gina rijiyoyin man da ake amfani da su har yanzu a ƙasar Nijar, wanda shi bai ma ƙaddamar da su ba ya sauka. Muhammad Isu ne da ya hau ya buɗe su, kuma ba wani aiki ba, kawai ƙaddamarwa ce, amma har yanzu muke cin albarkacin sa a Nijar, kuma sanadiyar Tanja, Allah ya masa rahama. Tanja da ya hau mulki da ya ce bai yarda da wannan dokar da take kai ta Nijar ta cewa ba Faransa ce za ta je ta sai da kasan mu na uranium, sannan kuma ta ba mu kuɗin seba, kuɗin da shine take bugawa. Kuma babban mulkin mallakar da ƙasashen nan suka yi mana har yanzu wanda yake bin mu kuma ya ki barin mu mu ci gaba shine kuɗi. Kuɗaɗen da muke amfani da su Faransa take bugo su, kuma dole ne in za ta ba mu su sai mun bata wani abu da take so. Har yanzu ma ba buga a ƙasashen mu. Kuma har yanzu maganar da muke muku, in Faransa ta ce ta hana kuɗi ya fito daga cikin ƙasashen ta can, sai an samu ƙarancin kuɗi na sefa a ƙasashen mu na Afirka, musamman irin su Mali, Burkina da Chad da kuma Cameroon. To wannan yana ɗaya daga cikin danniya ta mulkin mallaka da Faransa ta yi mana, kuma har yanzu tana kan mu, har yanzu ba mu fita ba. Sannan kuma a ɓangaren ma'adanan mu ma, in ta zo ta haƙa, bayan ta haƙa, kuɗin da take bugawa da takardu da itatuwan da suke ɗauka a yankunan mu shine za ta biya mu kuɗin wannan uranium ɗin. Kenan dai an biya ka kuɗin ka da arzikinka da aka ɗauka shine aka biya ka abin da aka ɗauka a cikin ƙasar ka halal. Kun ga dai duka dai abin naka ne ake juyawa, kuma kai ba a baka ba ma wani abu a ciki. A ce maka abu guda 100 ne, a cikin guda 100 na ɗauki guda 10 a baka, shine abin da ake ba mu a ƙasashen mu wanda ake haƙar wannan uranium ɗin. Sannan kuma lokacin da Tanja ya zo, shi kuma kaso 30 suke bashi. Misali, in an haƙi ton 100,000, to Tanja yana da 30,000. To hakan yasa Tanja ita ce gwamnatin Tanja ita ce gwamnati ta baya wanda ta samar da kuɗin shiga mafi yawa daga ƙasa daga kamfanin Orano na mallakin Faransa, domin da cewa shi ba faɗa da su ba, yarjejeniya ya kulla tsakanin su. Kuma gwamnatin Nijar ta zo ta wannan lokacin, mun yi tsammanin cewa za ta fitar da sojoji ne, sannan ta ce to wannan kamfanin na Faransa da shi da ita dole a kulla wata sabuwar yarjejeniya. Duk da yanzu ma muna tsammanin hakan, cewa gwamnatin Nijar za ta buƙaci su je su kulla yarjejeniya, domin duk rigimar da za a yi tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin wannan na Faransa, ba zai yi ba a ce kamfanin zai tashi gaba ɗaya daga Nijar ko kuma Nijar ta ƙwace shi, domin hakan ba zai faru ba ma. Dole ne sai dai su kulla wata yarjejeniya wanda zai sa kowa ya samu, shi ya samu ya ɗauki haƙƙin shi, kuma mu ma ƙasar mu a bata haƙƙin ta. Kuma a wannan ɓangaren muna jinjina wa gwamnatin Abdulrahman Tchiani. A wannan wajen ne kawai muke ganin gaskiya ta ba da hoɓɓasa, kuma muna fatan Allah ya sa ka siyasa ta zo ta shiga ciki ko kuma yaudarar talakawa ko kuma faɗin zancen da ba shi ba ne. Muna addu'an haka nan. Kuma ko a satin na gwamnatin Nijar ta bayyana cewa tana buƙatar ƙarin iko da wasu wajeje irin na zinare da kuma yankunan da ake haƙar uranium har ma da baƙaƙen ƙarfe. Kuma ƙasar China ma tana ɗaya daga cikin ƙasar da take haƙar ma'adanai a ƙasar mu. Kuma a baya bayan nan mun ga yacce rigima ta ɗan kunno kai tsakaninsu da gwamnatin Nijar. Duk da ma gwamnatin Nijar tana ɗora laifi akan China, ita ma China tana ɗora laifi akan Nijar. China tana cewa Nijar tana buƙatar kuɗi daga hannun China wanda suka wuce kima, ita kuma China ta ga ba za ta iya ba da abu domin ba ta tunanin za ta iya ciye ribar ta a lokaci ɗaya. Kowa ya san ƙasar China ma dai da ƙasashen Turai bambancin su ba wani abu ba ne. Ita China za ta barka ne kai abin da kake so da ƙasar ka, ko da za ka kashe ƙasar ne ba ruwanta, kuma ba za ta baka shawarar da zai sa ƙasar ka ta ci gaba ba, amma za ta iya bin ka yanda kake so ko da ƙasar ka za ta lalace, in dai za ta samu abin da take so a wajen ka. To ita China haka nan take so. To shine bambancin China da ƙasashen Faransa. Su kuma Faransa da sauran ƙasashen yamma za su zo su shiga siyasar ka ne ta cikin gida, su ce za su yi maka kutse a harkar mulki da wani abubuwa. Ita kuma China ba haka take ba, amma ita ma dai ba wai tana zaune da mu ba ne dan ƙasar mu ta ci gaba, kuma tana zaune ne dan kanta, kuma yaudarar mu take a haka ma zaman da muke da ita, domin cewa in dai ta ga ba za ta samu ba, to ƙasa ce da za ta fita ta bar ƙasar ka. Kuma in baka da arziki ba abin da zai kawo ta cikin ƙasar ka. Kuma China haka nan take. Kuma kun ba ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar China da Niger an samu matsala a ɓangaren mai. Duk da dai kowa yana cewa laifin kowa ne, kuma ko a nan mun san cewa eh, gwamnatin mu ta buƙaci kuɗi a hannun China bayan kuɗin da ta amso dama. Allah ta buƙaci wasu kuɗaɗen a hannun China ƙari, kuma China ta ce ba za ta bayar ba. Kuma a wannan lokacin ne suka kira daraktan wanda yake haƙar man fetur, shi kuma ya ƙi ya turo wakilin shi. Wannan dalilin ne yasa aka ce an ba shi awa 48 ya fita ya bar Niger. To muna fatan dai wannan rikici ya zo ƙarshe tsakanin gwamnatin Niger da kuma kamfanin Orano na ƙasar Faransa, a samu daidaito, kowa ya ci albarkacin abin da zai samu a ƙasar mu, ya fidda bakin haƙƙin shi, mu ma Niger a ba mu namu. Amma mu da muke da arziki a ƙasar mu, mu ya kamata a ce muna da kaso 70, yana da 30. Wannan shine. Allah ya samu dace. Ku yi mana subscribe da like domin samun bidiyoyi irin wa'annan a gaba.